Taban ɗa namiji, littafin Maryam Ismail Maji Daɗi, kashi na 5. Tsawa Adam ya daka mata ya ce, "Dalla rufe min baki, ashe ƙaryar rashin kunya kike yi ma." Bai kula ta kanta ba ya shige bedroom ɗin da Hafiz yake kwance. Yana jin komai suke faɗa. Dafa shi yayi ya ce, "Ka shirya, zan shigo da ita yanzu." Ajiyar zuciya Hafiz ya saki ya ce, "Anya friend, ina jin kamar ba zan iya ba." Haba, kar ka bani kunya, yarinyar nan ba fa za ta taɓa ganin fuskar ka ba. Rufe fuska za ka yi, ka mance furicinta a kanka, wai mazinaci? Ina so ka nuna mata ne. Jin kalaman da Adam ya maimaita ga Hafiz wanda yarinyar ta jefe su da shi. Tuni zuciyarsa ta hassala, ya ji wani sabon ƙululin baƙin ciki. Face mask ya ɗauka ya rufe fuskarsa ya ce, "Shigo da ita." Da ƙarfin tsiya Adam ya saka Hafsa cikin ɗakin, ya rufe ƙofar da key, ya dawo ya zauna shi da Abdul suna fira. Ci gaba ta yi da kallon ɗakin ta ko'ina tana jujjuyawa a tsorace. Cikin ƙasaita da isa ya fito gabanta, duk da fuskar sana a rufe, hakan bai sa ya fasa jefarta da mugun harara ba. Bakinta na kyarma ta furta, "Waye kai?" Hannu ya ɗaga ya wanke fuskarta da maruka har guda biyu a jere. Baya ta yi za ta faɗi, cikin sauri da kuzari ta samu ta daidaita tsayuwarta. A hassale ta ce, "Saboda tsabar mugunta, meye na yi maka mugu? Allah ya isa na soloɓiyo kawai, ka ƙare da dukan mace saboda rashin ilimi." Sosai maganganun Hafsa suka daki zuciyarsa, kasa tsaida da kansa yayi kawai ya kashe fitilan ɗakin ya faɗa mata. Ihu kawai take tana tsine masa, amma a haka sai da yi nasarar raba ta da komai na jikinta. Ya shiga aiki ko kaɗan ba sauƙi, babu tausayi a zuciyarsa. Komai na ƙarfi yake mata, tun tana iya motsi har ta kai ga sai yadda ya juya ta. A haka ya cimma burinsa na son ɗaukar fansa ga yarinyar. Ya yi mata kaca-kaca. Sai da ya yi mata kaca-kaca, sai a lokacin zuciyarsa ta sanyaya, ya murgina gefe yana mai da numfashi. Sannan ya jawo kwalbar giyar, sai ya ɗaga kwalban sai da ya shanye tas, sannan ya jifa da kwalban ya soma wurgi da duk abin da ya tari gabansa. Wasu irin zafafan hawaye ke bin fuskar Hafsa har lokacin, duk da muryar ta bata fita bata daina tsinewa Hafiz ba. A hankali take kallon jikinta, tana so ta miƙe, amma hakan ya gagara sam, ƙafarta ta ƙi takuwa. Bin ƙasan ƙafarta ta yi da kallo, ganin jini na bin ƙafar ta sa ta kuma ƙwalla ihu ta faɗi ƙasa a sume. Jin ihun ta yasa Adam saurin tasowa ya buɗe ɗakin ya kunna wutan ɗakin. Dariya ya yi da ya kai kallo gare ta ya ce, "Gobe ma kya kuma ai." Ɗaukar ta suka yi suka saka ta bayan mota. Yawa yaran gargaɗi da kada su bari kowa ya gansu, su je su jefar da ita a ƙofar gidansu. Haka kuwa suka yi, ba kowa a unguwan, suka jefa ta bakin gate ɗinsu suka tafi. Gateman ɗinsu ya fito waje, a nan ya ganta, da gudu ya shigo cikin gida yana faɗin, "Alhaji Hafsa, ka zo ka gani." Waje kawai yake nuna musu. Jin ya ambaci sunan Hafsa ya sa suka yi waje, har riga-rigan fita suke yi. Ganin halin da take ciki ya sa Umma fashewa da kuka tana girgiza ta tare da kiran sunanta. Cikin sauri Abban ya jawo mota suka wuce hospital wurin family doctor nasu. Da gaggawa ya amshe ta, ƙoƙari ya yi ta farfaɗo, sannan ya gyara mata jikinta. Suka mata duk wani abu da suka Sannan suka wuce da ita wurin family doctor nasu. Da gaggawa ya amshi ta, ƙoƙari yayi ta farfaɗo, sannan ya gyara mata jikinta. Suka mata duk wani abu da suka san zai taimaka mata, har da wankin ciki. Sannan ya yi mata ɗinki kusan kala huɗu. Sannan ya sanya mata drip, ya dawo da ita ɗakin hutu. A natse ya musu bayanin abin da ya faru da ita, amma alhamdulillahi komai ya zo da sauƙi tunda an samu ta farfaɗo saboda tsananin firgitan da ta yi. Umma kuka take kamar ranta zai fita.
Musamman da ta iske Hafsa kwance kan bed, fuska a kumbure, ta yi jajir, bacci take amma hawaye na bin gefen fuskarta. Waya Umma ta ciro ta kirawo Ummi ta faɗa mata ta zo, Hafsa ba lafiya, kafin ta ce mi kafin ta fita daga ɗakin. A hankali Hafsa ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir suka kukumbura saboda tsananin kukan da ta sha. Satar drip ɗin ta yi ta shiga toilet, ta sabko ƙafarta a hankali tana bin bango ta samu ta shiga toilet tana rusa kuka tana tunanin waye ya kawo ta nan. Cikin gaggawa Ummi ta iso asibitin, bata jira ta Ummu ba ta faɗo ɗakin. Jin kukanta a toilet ya sa ta buɗe ƙofar ta faɗa ciki. Tun daga ƙasa take bin Hafsa da kallo har samanta. Jinin da ke bin ƙafar Hafsa ya sa hawaye suka fara bin fuskar Ummi. Ta duka ta rungume Hafsa tana faɗin, "Wa ya yi maki haka?" Cikin kuka da tsananin baƙin ciki da ƙunar zuciya Hafsa ta ba wa Ummi labarin abin da ya faru. Murya na sarƙewa ta ce, "Abin ban haushi, ban san su waye ba, ko fuskar su ban gani ba, ban san me na yi masu ba suka illata min rayuwa. Hafiz ya cuce ni, ashe soyayya na iya zama ƙiyayya." Kuka ya ci ƙarfinta, kuka Ummi ta fashe da shi suna tsinewa Hafiz, sannan suka yi alƙawarin ɓoye sirrin akan su ce wasu Ummu ba su san ko waye ba. Haka aka haƙura aka ɓoye sirrin don rufin asirin Hafsa. Kwanaki kaɗan ta warke sarai, sai dai ta canza. Lokacin ta zafafa ƙiyayyarta ga duk wani ɗa namiji, ba ta ƙaunarsu kuma ba ta tsoron kowa, kuma kullum cikin neman Hafiz take don ɗaukar fansa. Ta koma mai zafin rai, abu kaɗan ke hasala ta, ba ta shakkar kowa. Ta yi alƙawarin ba ta ba aure kuma ba ta ganin duk namiji da daraja. Ci gaban labari. Hawaye Maryam ta goge ta ce, "Amma gaskiya rayuwar Hafsa abin tausayi ce. Sai yanzu na tabbatar ba ta da laifi ga duk abin da ta yi. Yaya Hafiz shine daidai da ya aure ta, na tabbata ko don zumuncin mu ba zai goranta mata ba, zai tallafi rayuwarta." Ita ma Ummi share hawayen ta yi ta ce, "To ki ɓoye wannan sirrin har abada Maryam, na roƙe."